Ya nuna mana ƙarshen 'yan baran-baran masu goyon bayan Barau Jibrin.
Na tabbatar da cewar a wannan zamanin tafiyar da ake yi, sai an ce mutum ya zo ya tallan APC a jihar Kano, ya ƙi ya fito italan.
Yanzu dan Allah dan annabin Allah, sai ka yanka masallaci ne zaka kyautata gari?
To kaga irin wannan kuɗin kamata yayi a ce a sa su a cikin kasafin kuɗi maimakon ciyo bashi.
Waɗannan da ma wasu sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Abdulkadir Yusuf Gwaza ne ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Hangen Dala ba shiga birni ba, shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan. Baya ga baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da daftarin kasafin kuɗin shekara ta 2022 a gaban haɗakar zaurukan Majalisar Dokokin Ƙasa. Shugaban ya ce kasafin kuɗin na shekara ta 2022 zai mayar da hankali ne wajen kammala ayyukan da gwamnatinsa ta faro. Kuma ƙudurin kasafin kuɗin shekara ta 2022 wanda ya kai naira tiriliyan 16.39. Kuɗin dai ƙari ne akan naira tiriliyan 13.98 na kasafin kuɗin shekara ta 2021. Gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta bayyana shirinta na ciwo bashin kuɗi har naira tiriliyan 6 da biliyan 258 da za ta cike gibin da za a samu a kasafin kuɗin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar na shekara ta 2022. Daga cikin kuɗin da shugaban ƙasar ya gabatar a kasafin kuɗin na shekara ta 2022, har da muhimman ɓangarori da za a ware wa kuɗaɗe kamar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wadda ake sa ran tanadar mata naira biliyan 100 don shirin tinkarar babban zaɓen shekara ta 2023. Yayin gabatar da kasafin kuɗin dai, shugaban Najeriya ya sanar da kowace gangar man fetur akan farashin dala 57 da kuma haƙo man fetur ganga miliyan 2 a kullum. A yayin gabatar da kasafin kuɗin, shugaban majalisar dattawa ta ƙasa, Sanata Ahmad Lawan, ya ce majalisar dokoki za ta amince da kasafin kuɗin shekara ta 2022 kafin ƙarshen shekarar da muke ciki. Sanata Ahmad Lawan ya bayyana hakan ne a jawabinsa na maraba ga shugaban ƙasa kafin ya gabatar da kasafin kuɗin shekara ta 2022 a zauren majalisar dokoki ta ƙasa. Bayan gode wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shugaban majalisar dattawan ya ce 'yan majalisar za su yi taza da tsifa domin ganin sabon kasafin kuɗin ya fara aiki a farkon shekara ta 2022. To sai dai jim kaɗan da kammala gabatar da kasafin kuɗin, guda daga cikin masu koke da muryar talaka a wannan ƙasa, Comrade Al-Amin Albarra, ya yi masa duba na tsanaki.
Akwai buƙatar mu ja hankalin ita gwamnatin tarayya. Kamar yadda muka faɗa a baya, alƙaluma sun nuna cewa duk lokacin da za a ciyo bashi, talakawa ne suke cutuwa. Dogaro da cewa wannan bashin yana haddasawa gwamnati waɗansu sharɗa daga gurin wa'yancan mutanen gabanin su bayar, su waɗannan turawa dole ne sai sun sharɗanta kamar yadda kowa ya sani. Sharaɗi na farko shine za a tilasta ka ka ƙara kuɗin man fetur, ka ƙara kuɗin haraji, ka yi devaluation na kuɗin ƙasar ka da sauran wa'yansu abubuwa dai waɗanda suke ƙara jefa rayuwar al'umma talakawa cikin kunci. Tunda in ka duba shi ƙarin kuɗin man fetur da ƙarin kuɗin haraji duka ya shafi talakawa kai tsaye. To don haka wannan raguwar dabara ce ƙwarai da gaske. Ya kamata a ce gwamnati ta dinga yin abubuwa guda biyu a kasafin kuɗinta, domin alƙalma sun nuna cewa duk shekara kowane kasafin kuɗi tun daga shekarar 2015 har zuwa wannan shekarar da muke ciki, alƙalma sun nuna cewa fiye da kaso 30 cikin 100 na kowane kasafin kuɗi bashi ake cewa. Bashin nan kuma in ka duba abin da ake cewa budget performance, za ga cewa gwamnati ba ta iya cin kaso 65 cikin 100 na budget performance su. To kaga a nan ya kamata a dinga yin kasafin kuɗi wanda yake mai ɗorewa kuma tabbatacce wanda zai faru. Amma kaga gwamnatin tarayya a halin yanzu duk ba ta yin wannan. In dai har ana so al'umma su samu sassauci daga mawuyacin halin da suke ciki yanzu a Najeriya, wajibi ne gwamnati ta ajiye Wannan ciyo bashin sama da naira tiriliyan 6 ɗin nan a cikin wancan kasafin kuɗi na tiriliyan 16 na shekarar 2022 ɗin nan, ta yi amfani da irin kuɗaɗen nan da masu mukamai a gwamnati suke yin habzi da su, domin yin kamar yadda kowa ya sani, yanzu haka akwai rigingimu da yawa tsakanin hukumar EFCC da wa'yansu waɗanda suke da mukami a cikin gwamnati yanzu a Najeriya. Kamar misalin shi tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom Godswill Akpabio, kowa ya san cewa akwai rigima tsakaninsa da EFCC, suna nan a kotu ana zargin ya yi habzi da kuɗi. To kaga irin wannan kuɗin kamata ya a ce a sa su a cikin kasafin kuɗi maimakon ciyo bashi.
Comrade Alamin Albarra kenan, guda daga cikin masu fashin baki kan al'amuran da kaje ya zo a wannan ƙasa. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shiga ganawar sirri da gwamnan jihar Anambra Willie Obiano a fadarsa da ke Abuja, bayan da gwamnatin tarayya ta ayyana sanya dokar ta ɓaci a wani ɓangare na inganta tsaro gabanin zaɓen gwamnan jihar da ke tafe. Rahotanni sun bayyana cewa ganawar tasu ta mayar da hankali kan kawo daidaiton zaman lafiya gabanin zaɓen gwamnan jihar ta Anambra. Tuni dai ministan shari'a kuma Antony Janar na ƙasa Abubakar Malami ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta sanya dokar ta ɓaci a jihar ta Anambra don tabbatar da an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Gwamnan ya samu rakiyar masu ruwa da tsaki na jihar da kuma shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta na jihar da sauran kusoshin gwamnatinsa. To a nan Kano dai shirye-shirye sun yi nisa wajen zaɓen shugabannin jam'iyyar APC da zai gudana a ranar 16 ga watan Oktoban da muke ciki. Ko da dai gabanin wannan zaɓe Alfazazi Unguwa Uku ne ya shigo yana yaba wa shugabancin jam'iyyar a wannan lokaci.
Shugaban jam'iyya a shekaran jiya, a jiya kuma a yau da alkhairi bisa wani hali da na shiga. Allah Ubangiji kawai labari ya samu ya ce Alfazazi zo, babu wanda ya sai taɓa mana daraja ka ko mutuncin ka, inda kake ƙaunar mu haka muke ƙaunar ka. Allah Ubangiji ya sakawa da Faiz Alfindiki da alkhairi. Allah Ubangiji ya sakawa da Aminu Black da alkhairi. Kuma wannan shi yake nunawa ɗan sarki jikan sarki, in ba shi ba ne shugaban jam'iyya a jam'iyyar APC a jihar Kano, ai dan jam'iyya ba zai san ma waye zai kawo masa zaɓen 2023 ba. Dan sarki na Babu Ganduje ne, dan sarki na Gwaggo ne, dan sarki na Murtala Sule Galadima Garo ne, dan sarki na yan jam'iyyar APC ta jiha ne, dan sarki na jam'iyyar APC ta ƙasa ne. Dan sarki shi ya kafa shugabanci tun daga mazaɓa 484. Dan sarki shi ya kafa shugabancin jam'iyya guda 44. Dan sarki shi ya ciyo mana zaɓe gaba ɗaya tun daga rep zuwa ciyamomi zuwa kansiloli zuwa mai girma gwamna zuwa sanatocinmu na jihar Kano baki ɗaya.
Amma ƙarƙashinsa ne kuma aka ce wai jam'iyyar ta dare, can sun tafi, can ma sun tafi.
Duk wanda ka ga ya bar wannan layi dan neman tuwo ne, mutumin da ba zai iya kan.
Amma kun kasa riƙe su kenan, wala Allah shi yasa.
Na ga ma rashin godiyar Ubangiji ne, sun manta abin da Murtala Galadima Garo yi, suka zo suke ce mana baran-baran. Alhamdulillah, duk ɗan jihar Kano yana addu'a.
Me yayi wa 'yan jam'iyya?
Alhamdulillah, a yau Allah ya nuna mana ƙarshen yan baran-baran. A yau burinmu ya cika, ƙarshen siyasar Barau Jibrin ta zo ƙarshe a jam'iyyar APC 2003 da 2021 jam'iyya ta ɗan sarki ne. 2023 sai abin da baba ya ce.
Duk da cewa Sanata Barau Jibrin din shine mai motsa hanjin 'yan jam'iyyar, ana jiyo suna ta godiya fa.
Wa zai shiga shekace kwaikwaiwa? Ita kanta 'ya'yanta ya suke ciyar da su daga sarƙaƙiya sai kaya sai abubuwan karkice daban.
Alfazazi Unguwa Uku na faɗin hakan ne sai muka karɓi bakuncin matashi Mudi Sigan Jingau, wanda ya shigo yana kalubalantar salon da jam'iyyar APC take bi wajen gudanar da mulkinta, tare da shaidawa duniya cewa nan ba da daɗewa ba jam'iyyarsu ta PDP za ta karɓe madafin iko daga hannun jam'iyyar APC, tun da dai sun gaza cimma alkawarin da suka yi wa 'yan ƙasa.
Na tabbatar da cewar a wannan zamanin tafiyar da ake yi sai an ce mutum ya zo ya tallan APC a jihar Kano ya ƙi ya fito italan, saboda me? Tafiya gudun ya da kanin wani da ake yi a jihar Kano ta tabbatar da cewar jam'iyyar PDP Kwankwasiya mu ne muke da nasara, domin kullum mu tsinke matsalolin cikin jam'iyyar mu muke yi, su kuma wa'ancan mutanen kullum rigingimu ne yake tashi a cikin jam'iyyar su. Domin abin farin ciki, abin jin daɗi, yanzu a PDP Kwankwasiya gida gida idan ka shiga kai magana, ba wani dattijo ko kuma wani mutum wanda ya san me yake wanda zaka ji ya ce yana yin jam'iyyar APC, saboda idan ka je asibitutuwa ba magani, hanyoyin mu na talaka wanda talaka yake bi ba su inganta ba. Dan haka ina mai tabbatar da Talakawa cewar ku zo ku bi Kwankwaso, za mu gyara ilimi, za mu gyara dukkan wasu matsalolin da talakawa suke ciki a wannan yanayi. Shi yasa nake kira da jagororinmu, musamman irin su
Amma kana ta magana cewa jam'iyyar PDP kun ɗinke uwa ɗaya uba ɗaya, kuma ana ganin har yanzu dai akwai tarin ƙalubale na can ɓangaren da can ɓangaren.
Ina so ka gane wani abu, in ka ɗauki wa'annan jajirtattun mutane a cikin jam'iyyar PDP Kwankwasiya, in ka ɗauki Nura Hussaini President kaɗai shi kaɗai, irin empowerment ɗin da yake yi, yake taimakar masu aikin noma, yake taimakar matasa su yi harkar karatu, yake taimakar matasa a ba su ilimi, yake taimakar matasa a ba su aikin, yake taimakar matasa ta yanda za a fitar da su daga halin kangin kunci na rayuwa. Irin wa'annan mutanen ba su da sa'a a cikin jam'iyyar APC. Irin abin da Nura Hussaini President kaɗai yake yi a cikin munasabar, in ka ɗauki jam'iyyar APC gabaki ɗayanta tun daga kan mai girma gwamna zuwa ƙasa, ba wanda yake kwatanta irin wannan.
Ita ce da gwamnati.
Ai ba su burin su ci gaban talakawa ba, kullum burin su a duk kunkuna talaka isha wuya. Sannan ka tafi Tarauni, ka ɗauko wani rabin Ibrahim Sa'adu Malallan a ƙaramar hukumar Tarauni, mu ne maka fatan alheri, saboda wannan shi ma jarumin matashi ne mai taimakon mutane, mai san abu ta daga wannan kangin. Shi za jam'iyyar PDP Kwankwasiya ta ɗinke matsalolin ga baki ɗaya. In Allah ya da shekara ta 2023 ni in tafi majalisar jiha, dan shayi ma zai tafi majalisar jiha da yadda Allah. Sannan ga
Kujerar wa kake hasa? Kujerar dawo da kuke take?
Ai kujera ta Allah ce, ba wanda ya sai ce kujerarsa ce, domin wani ne ya hau wani ya sauka, wani ya hau zai kuma sauka. Ni
Wai ana ganin dan jam'iyyar ku ne fa.
Ni ma idan na hau na shekara 8 zan sauka in Allah ya daga nan tafi sanata ko wani abu. Saboda haka ba wanda ya sai ce kujerarsa ce ko wani abu, Allah shi yake bayarwa. Amma wa'annan jajirtattun mutanen da yadda Allah sai mun tsaftace gwamnatin jihar Kano, domin tafiyar da ake a yanzu talaka baya gane. Majalisar ma mu tsaftace ta, a zubo yara masu jini a jika, mu tashi mu kawo.
Na yanzu gazawa
Sun gaza ga baki ɗansu, waye ma bai faɗa ba.
Muji Sikam Jingau kenan a tsakar gidan jam'iyyar PDP Kwankwasiya. Ko da dai kalaman nasa sun sha bamban da kalaman da ke fita ta bakin Mariya Aliyu Darmanawa, wadda ta ce matuƙar ana son jam'iyyar APC ta ci gaba da ƙanshin ɗan goma, wajibi ne a sanya Abdullahi Abbas a gaba, domin kuwa shine jirgin fito da zai fitar da jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2023.
Dan sarki jikan sarki da izinin Allah shine shugaban jam'iyya. Wallahi ɗan sarki ya cancanta, ɗan sarki shine dodon masu jar hula, saboda shugaban jam'iyyar nan yayi mun gani, kuma da gudunmawarsa aka samu nasara. Shi isa muke ta cewa mu sai ɗan sarki insha Allahu, saboda ɗan sarki abubuwan da a Kano ba za mu ce komai ba, sai dai Allah ya saka masa da alkhairi.
Ana ganin ƙarƙashin jagorancinsa aka samu inconclusive, ba kya ganin hakan ne zai jawo a ce sai an yi sauyi?
Wallahi ba haka ba ne ba, jam'iyya mu alhamdulillah jam'iyya mun ci zaɓe, magudin su ne da gwarmagwarman su aka ce mana da yake Allah Allah ne aka yi wannan inconclusive ɗin, kuma ɗan sarkin ya daɗa jajircewa kuma muka ci zaɓen, saboda daman zaɓen namu ne kuma Allah ya ba mu.
Tun da demokuraɗiyya za a yi, me zai hana tun da akwai takara a zo a baji?
To baka ga yan takara ba ma wanda suka san daidai su ma sun ce sun bar wa ɗan sarki jikan sarki. Saboda haka mun tare ishan mun tabbatar kana son mai girma gwamna, kana son mutanen jihar Kano, ka janye saboda abin da yasa ka janye saboda ƙaunar Kano da kake da ƙaunar mai girma gwamna.
Ai ba iya Mutare Shek ba ne ba ɗan takara, akwai ragowar su ba sun zanye ba.
To wayannan daman duk ba sun yi da madaman su sun yi an gani ba, kuma me zai sa a dinga maganar su? Mu fa jam'iyya muke so, gyaran jam'iyya muke so, kuma a tsorata wayannan masu jar hula, wallahi masu ƙungiya, dan mu ba 'yan jam'iyya.
Yan jam'iyyar taku ne kuke zuwa suna cewa a zaɓen 2023 shi ɗan sarkin ba zai iya kai jam'iyyar gaci ba.
Wayannan duk masu faɗa duk bakin haure ne, da Allah ka daina ma wannan zancen, ba ma 'yan kanan bane ba suka zo suna ta wannan bugen. Mu zance na muke na masu jama'a, na wanda suka san daidai, wanda suka san ya kamata, mu zancen su muke yi.
Mariya Ali Darmanawa daga jam'iyyar APC. Mu je ga rabon tallafi da gidauniyar raba gaddama ta gudanar na raba littafi a makarantar masallaci da ke Shahuci. Har ma yayin rabon tallafin ne muka jiyo mataimakiyar shugabar makarantar firamaren Shahuci, Hajiya Hajara, na wasu jawabai.
Kyauta ce daga masoyin gwamna mai son ci gaban ɗalibai da ba da ilimi kyauta na jihar Kano. Alhaji Malam Inuwa Wayya ya aiko ta hannun injiniya Mujahid domin a kawo muku ku amfana, domin ku, domin kuma ci gaban rayuwarku. Me za ku ce masa? Allah ya masa me? Ya saka mishi da me? Allah ya sa ya zama gwamna. A yaushe kuke so gwamnan gobe? Gwamnan yaushe? A wace jihar? A wace jihar?
Hajiya Hajara kenan, mataimakiyar shugabar makarantar firamaren Shahuci, a yayin rabon tallafi da gidauniyar Raba Gardama ta gudanar a makarantar Shahuci. Idan shirin namu yayi ratse zuwa siyasar jihar Jigawa, mun jiyo Alhaji Kanu Mula mai gorina haskaka wa al'ummar Haɗeja kansu fito su sanya mai ɗakin gwamnan Kano Hajiya Hafsat Abdullahi Umar Ganduje a gaba a matsayin sanata mai wakiltar Haɗeja a zaɓen shekara ta 2023, la'akari da yadda take hidimta wa al'umma ba ji ba gani.
Na zo roƙon alfarma da yawun jama'ar Haɗeja da yawun al'ummarmu a matsayin mai girma Dr. Alhaji Umar Ganduje, gwamnan Kano State, Khadimul Islam, ya daure ya bar mu ya taimaka mana da matarsa Profesa Hafsat Umar Ganduje ta taimaka ta tsaya mana takarar sanata a Haɗeja Senatorial District, bi ma'ana Jigawa North East kenan.
Misali, kuna ganin cewa ta cancanta ne yasa kuke son ta tsaya, ko kuwa abin yake?
Eh, gaskiya ne, ganin cancanta ta da yanda take yin abubuwa na taimako na alkhairi, wannan tunanin yasa gaskiya muka haɗo kai. Duk wannan jama'a da kake gani daga Haɗeja muke, muka haɗo kai muka ce ya kamata mu zo mu yi roƙo ga mai girma gonan Kano domin ta zo ta tsaya mana takara.
Zuwa yanzu misali, ko akwai wani yunƙuri da kuka wajen ganin cewa kun je kun same ta, ko kuna so ne ku isar da saƙon ku ta hanyar rediyo?
Gaskiyar magana, yanzu har yanzu ba mu je mun same ta ba, amma mun yi tararruka a Haɗeja, aƙalla taron mu 111 domin ta zo ta ga abubuwan da take a social media, kuma na tabbatar wasu in ma ita bata gani ba ana gani kuma ana faɗa mata. Muna tararruka a Haɗeja, muna yi a Kafin Hausa, muna yi a Kiri Kasamma, muna yi a Guri, muna yi a Birniwa. Taron mu dai 111 gaba ɗaya in ka haɗa, domin me? Domin jama'a da al'umma su tabbatar wannan matar tana da daraja da kima da martaba a mazaɓarta inda aka yi.
Alhaji Kanin Mula mai gori Haɗeja kenan daga siyasar jihar Jigawa. Muleka ƙaramar hukumar birni, inda Hallir Man Sharaɗa ya shigo da wasu kalaman ƙalubale ga gwamnatin Kano kan wasu al'amura da ya ce ba sa tafiya daidai, a don haka ne ya ce ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garna.
Kullum abin da ake so idan mutum ya zo zai faɗi magana ya faɗi gaskiya. Yau irin abubuwan da suke faruwa a gwamnatin jihar Kano abubuwa ne na takaici da baƙin ciki. A ce yau masallaci ɗakin Allah, a zo a yanka masallaci, a yanka islamiyya, a yanka makarantar boko, a yanka makabartu. Kuma mu a musulunci ba mu da abin da ya fice abu uku, domin Allah ya halicci mutane ne don su yi masa bauta. Kuma a masallaci ake bautawa Allah, a masallaci ake karatu a san waye Allah a bauta masa. Amma yau gwamnatin jihar Kano, sannan makabarta kuma ita ce makoma duk wani mahaluki da ya gama rayuwarsa ya gama, makabarta ita ce gidansa na ƙarshe. Saboda haka waɗannan abubuwan ba ma jin daɗi, kuma mun ji daɗi da wannan bijimin malami ya fito yayi wannan ƙalubalen. Shi isa a nan gurin ne dole ka yaba shi Aban Ibrahim Sharaɗa, domin ɗan gwagwarmaya ne. Shi ne duk da kasancewarsa na zaɓaɓɓe, shi ne ya fara kallon idon gwamnatin nan ya gaya mata cewa wannan yanke-yanken da ake yi ba fa daidai ba ne.
Baka jin ana ta maganar cewa ana so a bunƙasa tattalin arziki, jiha ta yi kyau, a gyara ko ina da ko ina, gari ya kyau, tattalin arziki ya bunƙasa?
To menene gari ya kyau? Yanzu dan Allah dan annabin Allah sai ka yanka masallaci ne zaka kyautata gari? Ɗakin Allah baka samar da irinsa baka zo ka ce zaka lalata shi. Kuma a rayuwa ko mutum ne in ya zama ba shi da hangen nesa zaka ga kurakuransa sun yi yawa. Yau kalli magana fefan bidiyon dala, sannan aka zo aka yi Profesa Murabus, wanda cikan duniya da batsewarta babu Profesa Murabus in ba a jihar Kano ba. Sannan yaro ya zo ya kai mahaifiyarsa ƙara, wanda mu a musulunci da kai da kaya duka mallaka wuya ne. Saboda haka mu maganar da muke yi shine dole ne a zo a kalli abubuwan nan, a gyara abubuwan nan, mutane su fito su faɗi gaskiya. Domin naji ana turo irin su Shehu Isa Direba suna magana cewa wai masallacin Makka da Madina ma in ka je akwai gidaje, akwai shaguna da sauransu. To ai wannan magana kake yi da mai hankali, Shehu Isa Direba? Waɗannan abubuwan da suke a Makka da Madina babu wani guri wanda yake mallakar gwamnati ne, na 'yan kasuwa ne, kuma masallaci ne ya zo ya tadda gine-gine. Saboda haka kullum gwamnatin Saudiya siyan guri take ma ta rushe shi ta ƙara masallaci.
Hallir Man Sharaɗa kenan, guda daga cikin masu kare tafiyar Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa a ƙaramar hukumar birni. To baki ɗaya da haka ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin abokan aiki Ahmad Rabiu Ja'in da kuma Abba Haruna Idris. Sai kuma jagora shugaban sashin al'amuran yau da kullum Muzammil Ibrahim ya kasai, Abdulkadir Yusuf Gwarzar da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.